Ce mai tarihi. Mun yo alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Ƙabilar Hausa, ƙabila ce mai alfarma.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka na Afirka Mu a Yau, wanda ni Muhammad Garba nake jagoranta daga wannan talabijin mai albarka, Bakandamiya TV, hasken al'umma. Sai dai yau za mu tattauna ne akan yadda shugabannin Afirka wanda suka fi jimawa akan karagar mulki suke sake dawwama akan kujerun mulkin ƙasashensu. Yanzu dai mu duba ta ɓangaren Ivory Coast ko Cote d'Ivoire, anda yanzu haka a shugaban ƙasar Alassane Ouattara, bayan ya kwashe sama da shekaru 15 akan karagar mulkin ƙasar, ya ce kuma yana buƙatan karo na huɗu na komawa kan kujerar mulkin a yanzu haka. Sai dai me makoman manyan 'yan adawan ƙasar kamar su Thiam da Guillaume Soro da kuma Laurent Gbagbo da kuma Blé Goudé, wanda yanke ake ganin cewar su ne 'yan adawa a ƙasar ta Cote d'Ivoire ko kuma Ivory Coast? Wannan al'amari dai ya tada jijiyar wuya a makon da ya gabata ko kuma a makon da muke cikin nan. Duka ko ina magana ake yi na takarar Alassane Ouattara na ganin cewa ya zamto wani shugaban ƙasan na waɗansu shekaru 5 masu zuwa. Shin hakan yana da fa'ida ko kuma a'a? Haka ma a ƙasar Jamhuriyar Kamaru, nan ma shugaban ƙasar Paul Biya mai shekaru 92 a duniya, kuma wanda ya kwashe shekaru 42 akan karagar mulkin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru, shi ma ya ce yanzu dai zai tsaya takarar, anda aka yi fatali da Maurice Kamto, wanda ake ganin cewa shi ma ɗaya daga cikin manyan 'yan adawa a ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Shi kan an yi fatali da shi, kuma za mu ji me dalili. Haka zalika a can ƙasar Afirka ta Tsakiya, Bangui, can ma shugaban ƙasan ya ce yana buƙatar tsayawa takara a ƙasar ta Afirka ta Tsakiya, Bangui kenan, wanda yanzu haka ake ganin cewar shi ma a watan Disamba mai zuwan nan zai sake takararsa. Shin za mu bi dalla-dalla waɗannan ƙasashe guda uku na Afirka kuma renon Faransa, me yasa ake dawwama akan karagar mulki ne? Insha Allah za mu tattauna da babban bako ko kuma babban masana harkokin siyasa na faɗin duniya, Alhaji Ali Danas, insha Allah idan muka dawo. Alhaji Danas, salamu alaikum, barka da shigowa.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala, Alhaji Garba. Ina son kiranka Alhaji Garba Bakandamiya a kowane lokaci.
Insha Allah.
To ina miƙa maka gaisuwa ƙwarai da gaske.
Na gode.
Ina miƙa ma duk masu aiki a wannan talabijin mai albarka gaisuwa.
Madalla.
Musamman ma waɗanda suke bayan na'ura, wanda in dai babu su ma ba za a ji mu ba ma, balantana a gan mu ma.
Haka ne kam.
To gaisuwa ma ta musamman zuwa ga directeur général mu kenan ko?
Fatima
Fatima Hassan a kowane lokaci, da kuma babban mataimakin mu a wannan lokaci, wato Abubakar da yake can ƙasar Amerika.
Insha Allah.
Yawwa, gaisuwa ta musamman muke miƙa mishi, dai kuma muna tanadin wani irin gaisuwa kuma, wato wannan ta musamman ne da muke ma masu kallon mu da sauraron mu a kowane lokaci. Ka san ƙoƙari suke ƙwarai da gaske. An ba su hanyar shiga su gan mu, layi da za su iya shiga su gan mu a kowane lokaci. Yanzu ma an ba da dama ma, wato da akwai wata hanya kuma da aka sake bayarwa da duk wanda yake da cikin tabulin Adamu, zai iya ya gan mu a kowane lokaci. Yanzu hakan ya matsa zai iya ganin mu a wani
lokaci. Kuma a site internet namu ma za
a ga mu ko? Akwai YouTube da Facebook.
In aka buga BKM TV ko kuma bkmhausatv.com, za a iya samun insha Allah.
mu. Za a iya samun mu A kowane lokaci. Wato duk wannan ƙoƙarin da kuke yi, wato abu ne domin a ƙarfafa harshen Hausa, domin a ɗaukaka harshen Hausa a kowane lokaci, domin Hausa ta maimaye duniyan gaba ɗaya a kowane lokaci. Shin ce muku madalla, madalla ƙwarai da gaske.
Madalla Alhaji Danash, mun gode da share fage da kai da kuma nuna godiyanka ta musamman ko da kuma miƙa godiya ta musamman ga masu kallo sauraron mu. Mun gode, Allah saka ya. To za mu shiga cikin shirin namu kai tsaye, za mu fara daga ƙasan Ivory Coast ko Cote d'Ivoire. Anda Alassane Ouattara ya ce yanzu yana buƙata ya sake takararsa a zaɓen da za a gudanar A wannan shekara ta 2025 ɗin nan, a cikin watan Oktoba ko? Yawwa, an da ya buƙaci cewan shi ma yana so, kuma ya ce ƙasar tana da matsala na tsaro da kuma tattalin arziki wanda suke wa ƙasan barazana. Ya kake ganin wannan abubuwan da Alassane Ouattara ya ce zai yi, ba zai jawo wani matsala ga ƙasar Ivory Coast ko Cote d'Ivoire, tun da yake sun fita daga cikin yaƙi, daga cikin matsaloli? Kwanakin baya aka fito da Laurent Gbagbo wanda ya hana masa mulki a wancan lokacin, shi ma duk irin wannan tazarcen ne ya jawo matsalan. Shin ya kake ganin abubuwan?
Wato ƙasar Cote d'Ivoire, yanda ana so a fahimci ƙasar Cote d'Ivoire, shi dai a koma can baya ko a ɗauki bayan mutuwan Houphouët-Boigny. Wato bayan mutuwan Houphouët-Boigny dai, wato a lokacin ɗin Alassane Ouattara shine premier minister. Kuma a tsarin mulkin ƙasan da dai Alassane Ouattara shine ya zama kamar ɗa wanda zai ɗauki kujeran Houphouët-Boigny a wannan lokaci. Shi aka samu ɗan matsala. Wato shi shugaban majalisar dokoki, wato Konan Bédié, shi ya ci gaba, ya cimma Alassane gaba, ya ƙwace wannan, ya ɗauki wannan mulki ɗin. Tun daga nan dai tashin hankali ya soma kasancewa daki-daki a wannan ƙasa na Cote d'Ivoire, har ya kai da cewa ma Alassane ba ɗan ƙasa ba ne.
Aka ce masa ko?
Aka fatattake shi, aka fatattake shi ma ya bar gari. To hankali hankali dai mulkin Konan Bédié ɗin ba ta yi tsawo ba. Shi matasa sojoji suka yi mishi juyin mulki, yayin da Général Guéï ya ɗauki ritaya ma yana zaune a bisa, aka je aka kira shi aka ce zo ka ɗauki Mulki ƙasa kuma ka yi riƙon ƙwarya ka haɗa zaɓe.
ƙasa.
A lokacin Général Guéï ya zauna ya riƙon ƙwarya haɗa zaɓe, Laurent Gbagbo ya tsaya takara da shi da wane, Laurent Gbagbo ya ce ya ci, Général Guéï ya ce ya ci, aka samu da har ya kai dai a wannan tashin hankalin da Général Guéï ya bar duniyan nan domin an kashe shi.
Aka gama da shi ko?
Aka gama da shi, Laurent Gbagbo ya ɗauki mulki. Laurent Gbagbo ya yi wa'adi na farko, wa'adin shi na biyu da yake so ya yi, aka samu dai da ƙasan Turawa da wane aka shirya su, ya ba ma Alassane dama tsayawa takara shi ma. Wannan ana maganan shekaru 2010 kenan.
2010.
Yayin da ya ba ma Alassane dama na tsayawa takara. To da Alassane ya tsaya takara, shi ya kasance shi ya ce ya ci zaɓe. Laurent Gbagbo kuma ya ce a'a, shi ne shi ya ci zaɓe. Aka zauna aka yi gwamnati guda biyu, Alassane na wani waje ta can ana kira shi Hotel de Golf.
Ta can arewa ko?
A Hotel de Golf a Abidjan ɗin dai, amma arewacin Abidjan. A birnin ɗin da ake. Shi kuma Laurent Gbagbo ya ce ba zai fita fada ba.
Fadan shugaban ƙasa.
Fadan shugaban ƙasa ba. Aka zauna haka, télévision Alassane ya buɗe nashi, Laurent Gbagbo, an zauna dai tsawon wata 3 ko 4 hakan nan ana ta kace nace. A ƙarshe dai Faransa suka zantar cewa Alassane ne ya ci zaɓe domin
Aka masa lugudan wuta kuma.
Yarjejeniyar da aka yi da Majalisar Ɗinkin Duniya cewa su ne za su ba da wanda ya ci zaɓe. Kaga su ne suka bayar, suka ce Alassane ya ci zaɓe, aka yi mishi lugudan wuta, aka zagaye Abidjan, aka ƙwace, aka kama Laurent Gbagbo, aka tafi da shi
kotun masu manyan laifuka ko?
Kotun masu manyan laifuka ko kuma ce kotun duniya gaba ɗaya. Wato ita ne mai shari'ar duniya gaba ɗaya shari'a. Sai da akwai waɗansu ƙasashe da suka ce su ba su a ciki kamar Amerika, kuma su ne suke tambaya a kai mutane. Kuma tun da aka yi wannan kotu, abin jayo mutane hankali shi ne wato waɗanda aka fi kaiwa kan 'yan Afirka ne.
'Yan ƙasashen Afirka.
'Yan ƙasashen Afirka, shi da kuma shashin Yugoslavia yayin da ta ɓalle nan a lokacin an kai Wannan gani kamar saboda mu aka yi shi, wannan kotu ne.
Saboda mu aka yi kenan wannan.
To kaga wannan kace-kace ne kai da Laurent Gbagbo je fursuna tsawon shekaru 10 nake ga wannan kotu.
Kuma har aka sako da shi da Blé Goudé ko?
Yawwa, da Blé Goudé. Alassane shi kuma ya zo shirya da Konan Bédié, suka yi kafa ɗaya, suka ci mulki, suka yi wane ne wane ne. Daga nan kuma ya shirya da Konan Bédié, kuma yana nan da mutumin shi Guillaume Soro. Guillaume Soro, yayin da Guillaume Soro ya dosa tunani cewa shi ma zai iya ɗauki wannan mulki, domin shi aka yi amfani yayin da aka yi wata yaƙi daga arewacin
Daga arewacin Ivory Coast har zuwa aka cimma buri ko?
Aka cimma buri. To kaga aka yi amfani da shi ta wannan ɓangare, ya zama premier minister ma wani lokacin, daga baya kuma aka cire shi, siyasa kenan.
aka yi amfani da shi ta wannan Ya zama shugaban majalisar
Majalisar dokoki. Duk wannan ya zama ya samu ƙarfi sau ƙwarai da gaske, yayin da suka ɓata akan cewa wai ko ya shirya da Burkina Faso ne, aka dai da akwai abubuwan da aka
faɗa. Mu kam ba mu yi wasan ɓuya ko?
Ba mu yi bincike a kai ba, ya shiga wasan ɓuya har dai lokacin da Alassane ya yi wa'adin shi guda biyu. Ya zo ya saka Mamadou Coulibaly da yake premier minister, ya ce yanzu kam, domin tsarin mulkin ɗin wa'adi biyu ne, in kai wa'adi biyu shikenan ka tattara naka da naka ka tafi.
Ko kai biyar biyu ko bakwai biyu.
Yawwa, ko bakwai biyu, amma ina ga har yanzu dai suna kan biyar In dai ba su canja ba, amma ake ce kamar dai ya canja, sai dai za mu gani, ba zai iya canjawa ba yanzu domin wa'adi na uku ne yake yi.
biyu. Biyar biyar suke.
To kaga shi aka saka Amadou Coulibaly. Amadou Coulibaly kuma daidai lokacin da za a yi zaɓe a saka wane ne wane ne, rai ta yi halinta, ya bar duniya. Shi Alassane ya yi amfani da wannan dama, ya ce dama Amadou Coulibaly ya saka, yanzu haka ba su yi tanadin saka wani ba, kuma suna tsoron cewa su tafi zaɓe hakan nan, majalisansu ta yi asaran wannan zaɓen ɗin.
Ya yi amfani da wannan dama.
Ya yi amfani da wannan dama ya sake tsayawa takara. Kaga wannan takarar ne ya ci, ya yi tsawon shekaru 5. Duk ƙasashen Côte d'Ivoire suna tuna cewa yanzu kam ai zai bari. To kaga kuma in ka bi doka ma ba dole ba ne ya bari, tunda sun yadda mishi, kuma wa'adi bibbiyu ake yi. In yayi ɗaya to zai sake yin ɗayan ɗin ya cika guda biyu, wato shi dai mu ce mu tsaya mu gani me zai iya faruwa. Kasancewan shi ya fito ya ce zai tsaya takara ya jawo waɗansu ƙanana ƙananan maganganu a Côte d'Ivoire. Da akwai wanda suka tashi suka ce bai da Bai da hurumin tsayawa wannan takarar, da akwai kuma masu a kowane lokaci, da akwai kuma masu farin ciki da cewa lalle ko zai iya tsayawa.
hurumin tsayawa.
Muka saka doka tsakiya shi ka ga cewa da kaman Alama, yawwa, da alaman cewa yana da wani
wuya ko? hurumi. Yana da wani hurumin saka. To amma Alassane Ouattara ya yi maganan tattalin arziki da kuma tsaro.
Haka ne.
Ya kake ganin tattalin arzikin ƙasar Ivory Coast ko samu tagomashi a duniya?
ta A gaskiya kam aka bincika ta aiki kam na tada tattalin arziki, domin Alassane shi gwanin wannan al'amari ne, karatun da yake a Ya aiki a Majalisar Ɗinkin Duniya, ya aiki a Bankin Duniya ma.
ya aiki Majalisar Ɗinkin Duniya ko? A Bankin Duniya
ya aiki, kuma ya yi gouverneur a bankin Afrique de l'Ouest.
A bankin Afirka ta Yamma.
BEAC mu a nan, su kuma can CEDEAO. Yawwa, to kaga ya aiki a wannan, yayin da aka ɗauko shi ma yana gouverneur.
Yana gwamnan babban bankin Afirka ta Yamma.
wannan babban Afirka ta Yamma, lokacin shi ne yake gwamna. Yayin da aka ɗauko shi ma kan cewa ƙasashenmu na Afirka sun soma shiga matsaloli.
Suna so tattalin arzikinsu yana so ya durƙushe.
Rushe, yawwa. Aka samu irin wannan Gabon suka yi da wani wanda ake kira shi Casimir Oyemba. Wanda shi ne kuma gwamnan wannan bankin ɗin ta sashin
Afirka ta Tsakiya.
Ta Tsakiya, a Kamaru ma bankin ɗin take yanzu. Casimir Oyemba ya je can, Alassane Ouattara ya je Côte d'Ivoire. Haka dai aka to kowa dai ya nemo wanda suka ƙware a wannan al'amari ya kawo su, su zama su tada
tattalin, komaɗan tattalin arzikin ƙasar ko ƙasashen.
To wannan kam a gaskiya Alassane Ouattara ya nuna ƙwarewar Ya nuna ƙwarewar shi a wannan.
shi. Ya yi ƙoƙari.
Alassane Ouattara ya kasance in zai yi hanya zai samu mutane, wato kamfanya masu ƙarfi da zai yi sayi da su, su zo su yi hanyar ɗin, su saka barrière, wato na biya tsawon shekaru guda hanya
su saka matakai da shinge na yadda za a yi a biya su.
Komai da komai, tsawon shekaru kaɗan hanyar ɗin ya zama na Côte d'Ivoire ba tare da ta
ɗauki wani bashi ba. To yanzu kana ganin cewa Alassane Ouattara ya fi sauran shugabannin aiki ne a ƙasar Ivory Coast ko Côte d'Ivoire?
A gaskiya a ƙasar Ivory Coast man ka ɗauka kawai da ƙasar Ivory Coast, za ka ga cewa yana ƙoƙari ƙwarai da gaske.
Ya yi ƙoƙari a shekaru 15 da ya yi nan.
Shekaru 15 da ya yi nan, tattalin arziki dai ka auna ka gani, wato da akwai wani abin da ake ma'auni da ake ɗaukan shi ake ce PIB. PIB nan wato ana ɗaukan shi sai a yi mishi pourcentage. Yanzu haka Kamaru da ƙoƙarinmu da komai da komai, domin a kowane lokaci muna iya mu dosa haɗawa da na Kamaru, domin muna kurkusa da su. Muna kurkusa da su, muna da al'umma sama da miliyan 28, su ma sun kusan 30, kai dai ga mu nan, duk wani al'amari suna kakao, muna da kakao, suna banana, muna da banana. Wato dole ne mu dosa gwadawa da ƙasan Kamaru a kowane lokaci. Shi ka samu cewa ya haurar da taux de croissance ya kai 6.9.
Shida, kaso 6 da
ɗigo 9 bisa ɗari. Bisa ɗari. To kaga in ka kai wannan, akwai matsayin da in ka fice kaman 10 ko 12 ake auna ka kaman wato manyan ƙasashe
masu tattalin arziki.
In dai kana so ka gane al'amarin, sai ka duba na Kamaru. Wato na Kamaru ma a shekara 2024 ne muka kai ɗigo 3
da
ɗigo 3 da 9 Bisa ɗari, taux de croissance ake kiran shi.
Wato yadda tattalin arziki yake haurawa.
Yake ci gaba, yake haurawa, da kuma an ya ƙara ma 'yan ƙasa kwaɗayin cewa lalle kuwa al'amarin mu na yana ci gaba. Dai noma kake shi, ka ƙara ƙarfin noma, saboda kana ganin abin da yake
Wato Alassane Ouattara ya yi ƙoƙari ta ɓangaren tada komaɗan tattalin arzikin ƙasar Ivory Coast.
Da kakao ne da kafe shauran musu da banana da wani lokaci suke shi suka fi sayarwa, da kuma suna tace ma Najeriya man fetur. Amma daga shekara 2022 Alassane Ouattara ya kafa rijiyar ƙwaƙulo man fetur wanda take Man fetur, kuma yanzu kan Cote d'Ivoire ma tana sayar da man fetur.
Na wanda take haƙo man fetur. Nata na ƙashin kanta.
Nata na gashin kanta ta haƙo.
Wanda da babu.
Da babu.
Ina so ka san za mu shiga ƙasashe daban-daban. Shi Alassane Ouattara ya ce ya tara tattalin kuma tattalin arziki, matsalar tsaro kuma fa, don ya ce akwai barazana na matsalar tsaro a ƙasar Ivory Coast. Mun ga tun da aka yi wannan yaƙin na koran Gbagbo daga kan mulki, mun ga ƙasar ta koma ta yi shiru, kuma ana cigaba tafiyar da harkokin mulki kamar yadda.
A gaskiya in yana magana kan matsalar tsaro, wato yana magana kan matsalar tsaro dangane da ƙasashen da suka balle daga wannan wajen, duk su dukan nan na ga yana da boda da su.
Eh, kamar ƙasar Niger, ƙasar Burkina Faso, Mali.
Burkina Faso, ƙasar Mali, gaba ɗaya suna kewayen Cote d'Ivoire, su duka suna kewayen Cote d'Ivoire.
Wato komai zai iya faruwa.
Komai zai iya faruwa. To kaga yan ta'addan da ake tura suna Niger, suna Burkina, suna Mali, za su iya kasancewa suna Cote d'Ivoire. A wani lokaci ai sun so mu kai hari ma cikin Cote d'Ivoire ɗin. Eh, da akwai wani otal da suka taɓa kai hari, aka samu rashin rayuwa, mutane sama da 11 aka ko 13 a wannan lokaci.
Suka rasa rayukansu ko?
Rayuwarsu a wannan lokaci. Dole ne ya kasance yana tsoro rashin zaman lafiya, wato ko yau ko gobe za a iya afka ma.
To idan ka ce yana jin tsoro, ya manyan ƙasashen duniya, mu ɗauki matsalan kamar ƙasar Faransa. In ka kula, ƙasar Faransa ita ce wanda ta yi uwa ta yi makarbiya wajen karɓo mulki daga hannun Gbagbo ta miƙa wa Alassane Ouattara. Ya kake ganin wannan ƙasashen ba za su yi masa ƙememe ko su juya masa baya akan wannan takara da ya sa na sabon wa'adi wanda yake buƙatan neman cewa ya ci gaba da mulki a ƙasar? Domin sun ce su demokuraɗiyya ake bi, kuma saboda demokuraɗiyya suka kori Gbagbo. To ya shi kuma Alassane Ouattara, gashi yanzu yana ta yin tazarce, har ma ya wuce tazarce yanzu ai ko?
To ai da ce za su yi wannan, da kafin ya tsaya takara yayin da Amadu Coulibaly nan ya mutu, da a wannan lokacin ne za su iya tsayarwa su ce a'a, wannan kam kana so ka yi tazarce. To amma duka ba shi dama ya ƙetare. Akwai wani abin da za ka zo su lura ciki a siyasance, wato shugaban ƙasa waɗanda matayensu suke da alaƙa da Faransa, da kaman wuya ne ka Fararen fata, da kaman wuya ne ka ga cewa ana tozartar su da kan al'amarin siyasa.
Fararen fata ko?
Ƙasan Kamaru ma tana da irin wannan matsala, da matan shugaban ƙasa tana da alaƙa da Faransa, domin babanta Bafaranshe ne. To kaga manyan kamfani a ƙasan Kamaru, aka ce maka ana auna dukiya.
Za mu dawo ƙasar Kamaru.
Eh, in ana auna dukiya, kashi 55 ne Turawa suke da shi.
Za mu dawo ƙasar Kamaru, mu gama da
Yanzu ka koma ta gudu, shi kam matarsa ita kam Bafaranshiya ne, a can ya auro ta, uwa da uba duk a can ya auro su. Yayin shi da yake da shi da wata mata daban ne da yake da shi, yake da su da wata mata. To kaga dole yana samun kariya yayin da aka mayar mishi da cewa a'a, shi nan lalle ko da shi ne je ɗauki mulki lokacin da Houphouët-Boigny a Faransa yake. Shi da ya fita da suka kore shi ya fita dai a Faransa kawai ya je zauna a Faransa, ya siyasar shi a Faransa, ya komai, kuma daga Faransa ya dawo ya zaɓe a lokacin Laurent Gbagbo. Wato Laurent Gbagbo da zai fahimci wannan abin, da ba zai kai ma da wani Zub da jini ba a kan wannan.
Da zub da jini ba.
Shi ma ba wa taurin kan ɗan siyasa da yake tuna Bai so ya tashi.
Kowa ya hau kan mulki dai ba ya so ya tashi. Matsalan kenan ko?
Matsalan shi ne, matsalan kenan wallahi. Amma da fahimta kam da kowa zai fahimci wannan, sai fahimci wannan, tun da yarjejeniya aka yi da kai, aka hana ka cewa, wato matse shi suka yi, suka hana shi kuɗi, suka kai shi da cewa duk wani yarjejeniya zai iya yarda saboda Cote d'Ivoire ta samu kuɗi za ta iya tada tattalin arzikinta. Aka kawo wani yarjejeniya daga Majalisar Ɗinkin Duniya, aka ce ka yi sayi ka yarda cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ita za ta haɗa zaɓe, kuma ita za ta ba sakamakon zaɓen ɗin, ita za ta faɗa.
Shi kuma ya ce bai yi ba.
O'o, shi a lokacin shi ya yarda.
Ya miƙa wuya.
Ya miƙa wuya domin za a ba shi kuɗi. Za a ba shi kuɗi ya tayar da, ba wai kuɗi yake so da zai ci ba. Yana gani wato kwaɗayin tada tattalin arzikin ƙasa. Yana ƙaunan ƙasan Côte d'Ivoire. Ya je domin wannan ne kam, shi kam yana tuna cewa zai iya ci. Ko da wa kuka sa, shi zai ci. Ana son shi.
Ya yarda.
Ana wane ne ya yarda. Aka ba shi kuɗi, aka ba da ɗan kuɗi za ta tattala, aka ɗauki kuɗi kuma aka sa na haɗa zaɓen ɗin. A ƙarshe aka yi zaɓe, nashi mutane suka ce ya ci, 'yan Alassane suka ce Alassane ne ya ci, a ƙarshe Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Alassane ne ya ci.
To yanzu kana ga 'yan ƙasar Ivory Coast ko Cote d'Ivoire za su yi lale marhaban da shi Alassane Ouattara akan cewa suna buƙatar sa ya ci gaba da gudanar da mulki?
Wato a kowane lokaci wani sa'in muna cewa in dai ba ku yarda da wani al'amarin ba, in dai ana gaskiya, wato ku je ku cire shi da ƙuri'a. To amma ƙasanmu na Afirka da kaman wuya ka cire shugaban ƙasa mai zama, mai mulki, da kaman wuya ka ce ka cire shi ta ƙuri'a. In dai kuma ba za ka iya cire shi ta ƙuri'a ba, sai dai ka tuna wani dama daban ko ka tada zaune tsaye. In ka tada zaune tsaye kuma da kaman wuya ka ɗauki wannan mulkin, ko me yasa addu'a, domin soja ne zai je gaba. Za a ce lalle an kashe al'umman ƙasa, dole soja ya tsayar da dakatar da abin da ya kore ku, ku duka 'yan siyasa, shi ya ɗauki mulki ya zauna. Ka gan soja ya ɗauka ba zai ɗauke ka ya baka ba.
Kana ga akwai wasu canje-canje da shi Alassane Ouattara ya yi ne a ɓangaren tsaro, mulki da sauransu na wanda zai iya dawwama akan kujerar mulkin?
Dole shi ne ya yi canje-canje tsawon shekaru 10 ko 15, ya shigar da sojoji na arewacin Côte d'Ivoire ƙwarai da gaske, kuma ya tanada tsaron shi da zai iya kare shi. Wato inda aka ce a tada zaune tsaye da kaman wuya a ce sojojin da za su zauna ba tare suna nan tare da shi ba, ba su da yawa, kuma ba su samu ƙarfin yin wannan al'amarin ba. Sai dai ko mutane sun fito aka ga kisan ya yi yawa, mutane za su iya su haɗi ƙwallo su ce kar ka kashe mu mu duka. To daga nan za a iya samun waɗansu ɓangaren sojoji masu ɗan imani za su iya ɓallewa su ce kai, abin ya yi yawa.
To ina makoman su 'yan adawa a ƙasar Cote d'Ivoire? Laurent Gbagbo, tsohon shugaban ƙasa, Charles Blé Goudé, shi ma shugaban ko ministan matasa a lokacin Laurent Gbagbo, Guillaume Soro a matsayinsa na matashi shi ma, kuma wanda ya riƙe makamai sosai a mulkin shi Alassane Ouattara, amma abokin gaban Gbagbo, ko ba haka ba, wanda yake ba sa ga maciji, kuma shi ne ma sanadiyan kawar da Gbagbo akan karagar mulkin wanda aka yi amfani da shi. Ya makomansu su a matsayinsu na matasa 'yan siyasa? Daga cikinsu dai Gbagbo shi ne wanda ya ɗan sha miya ko, amma su waɗannan matasan na ganin cewa za su iya riƙe Cote d'Ivoire, za su iya ba wa Cote d'Ivoire gudunmawa. To ya makomansu a siyasan ƙasar?
Wato a gaskiyan da za ce za a yi siyasa kuma a yi zaɓe da gaskiya, ba irin zaɓen da ake a Afirka ba, za a iya ce za su kai kallo. Amma a yadda
za su taɓuka wani abin ku zo mu gani ko?
Abin da ku zo mu gani. Amma a yanayin da ake tafiyar da siyasar mu a ƙasashen mu na Afirka, kuma in dai kana da goyon bayan waɗansu ƙasashe masu ƙarfi na Turawa, da kaman wuya wani ya taso kawai, kana zaune tsawon shekara 15 a mulki, wani ya taso kawai ba ji ba ba gani ba, ka je ya ce maka ya ci.
In muka dubi Guillaume Soro, ai yana gudun hijira, ko kuma in ce yana da mafakar siyasa a ƙasashen Turai, musamman ƙasar Faransa. Shin kana ganin cewa zamansa a can bai yi shiri da gwamnatocin ƙasashen Turai domin su kwata masa mulki ko su ba shi dama na ganin cewa ya zama shugaban ƙasar Ivory Coast ko Cote d'Ivoire?
To, ka san ƙasashen Turawa su ma ai da akwai ɓangare-ɓangare na siyasa, da akwai jam'iyyu-jam'iyyu, ana kira Parti Socialiste. A taƙaice suna raba siyasar su kashi biyu. Da akwai socialiste waɗanda su wasu ne suke amfani 'yan gurguzu, yawwa, da capitaliste, yawwa, da capitaliste.
Akwai 'yan gurguzu da kuma Da 'yan jari hujja ko?
Da 'yan jari hujja. To kaga ɓangaren shi dai lokacin da yake da Alassane 'yan jari hujja ne. Laurent Gbagbo shine ɗan gurguzu.
Ɗan gurguzu.
To a wannan lokacin ɗin ana tafiya da 'yan gurguzun ɗin su François Hollande da shauransu, su ne suka kwaco da Mitterrand, su suka kwaco abin a hannun 'yan jari hujja. A kowane lokaci suka kai siyasan su har ya kai da suka faɗi, ba wai faɗuwa suka yi sun faɗi sosai ba. O'o, ɗaya daga cikinsu ne ya fita, shine Emmanuel Macron. Shine ya fita daga cikin 'yan gurguzu yake ai. Ya fita ya yi nashi majalisa, ya je ya ci zaɓe.
Ya yi nashi jam'iyya ko?
Ya yi nashi jam'iyya. To kaga Macron, Emmanuel Macron, Da kaman wuya ne ka ce bai da ɗan alaƙa da irin su Laurent Gbagbo.
Da wuya ko?
Da wuya. Amma Laurent Gbagbo ya yanke waɗannan alaƙun gaba ɗaya, ya yanke.
Baya son.
Baya so, ci shi yanzu bai neman taimakon kowa. Shi dai da Afirka yake, da Afirka je ya yi al'amari shi. To amma irin su Guillaume Soro, sai ga cewa su kan ba su da alaƙa da waɗannan ɓangaren siyasan ɗin, ba su da alaƙa da shi. Zaman shi ya yi sa'a ma sun bar shi ya zauna Faransa.
Ba ka ga zaman suka yi, ɓoye shi suka yi saboda kai takura wa Alassane Ouattara.
Kai takura ma Alassane Ouattara, a laɓe a laɓe, domin ba 'yan gurguzu ba ne a can.
To madalla, masu kallon mu, kun ji dai kaɗan daga cikin al'amuran da suke faruwa a can ƙasar Ivory Coast ko kuma Cote d'Ivoire, wanda mai fashin baki akan harkokin siyasar duniya Alhaji Danash ya yi magana dalla dalla akan wannan matsala ko kuma abubuwan da suke faruwa a ƙasar Ivory Coast ko Cote d'Ivoire, wanda Alassane Ouattara ya ce yana so ya sake tsayawa takara a watan Oktoba nan mai zuwa, insha Allah. Amma kuma yana samun cece kuce da 'yan adawa a ƙasar ta Ivory Coast. Ba mu dawo ƙasar Jamhuriyar Kamaru kuma. A ƙasar Jamhuriyar Kamaru, yau nan ne aka dasa aya ko kuma aka yi watsi da takarar ɗan adawan ƙasar wanda ake ganin cewa yana bawa shugaban ƙasar Paul Biya barazana, musamman wa ganin cewar yanzu dai an yi fatali da takardunsa na takarar, anda majalisar, ko kuma ce kotun koli ta ƙasar Kamaru ta dakatar da takararsa saboda waɗansu abubuwa da suka kunno kai, amma an ba waɗansu dama, shi kan ba ba shi dama ba, ko da yake ya yi tsalle daga wata jam'iyya zuwa wata jam'iyya, da suka nuna cewar shi dai Maurice Kamto bai da hurumin gudanar da wannan takarar a daidai wannan lokacin, domin Maurice Kamto bai bi ka'idodi ba, in ji jam'iyyar RDPC ko CPDM ta shugaba Paul Biya. Kuma sun yi wannan magana ne a lokacin da ake ganin cewar ƙasar za ta shiga cikin kaman cece-kuce ko kuma tsaka mai wuya a ɓangaren gudanar da harkokin zaɓe wanda za a gudanar a ranar 12 ga watan Oktoba shekarar 2025 ɗin nan mai zuwa, ƙasa da watanni 3 kenan ko, insha Allah. To za mu ji dai fashin baki a bakin shi Alhaji Adanash akan wannan siyasan, kasancewan shi kuma ɗan adawa ne amma mai fashin baki ne a jam'iyyar SDF ko wanda John Fru Ndi ya kafa ta, amma ya tafi ya bari, ya bar Osih Joshua. Yawwa, me za ka faɗa akan wannan abu dambaruwar da take faruwa a ƙasar Kamaru na ganin cewa shugaba Paul Biya ya ce zai kai takararsa bayan kwashe shekaru 42 akan karagar mulkin ƙasar Kamaru, kuma yanzu kukan an bar kun wuce? Me ya hana Kamto ya wuce, a bashi ya wuce, ko dan barazana ne ga ƙasar Kamaru ko kuma ga shugaba Paul Biya?
Wato dai kar mu ɗauki tarihin da nisa, sai mu ɗauke shi daga shekaru 2022 babu, wato shekaru 2018, yayin da Kamto ya turo kai ya tsaya zaɓe, ya tsaya takara da shugaban ƙasa Paul Biya da kuma SDF da sauran jam'iyyun adawa. An yi wannan zaɓen, aka kallama zaɓe, aka ba da sakamakon zaɓe, shi aka ce Paul Biya ya ci zaɓe, shi Kamto ya ce a shi kam shi ne ya ci zaɓe.
In ji Kamto.
In ji Kamto, ya ce shi ya ci zaɓe. A wannan lokacin ya fito ya ta surutu da har suka kai da kotun ɗin, aka yi ta jayayya a kai. Kamto ya yi wani abu kamar dai ganganci, za mu iya faɗa.
Ganganci kamar ya?
2022 babu, aka tsayar da cewa 2020 za a yi zaɓen ƙananan hukumomi, wato na su mairie da kuma Dokoki.
Da kuma na majalisar dokoki.
To kaga waɗannan su ne suke zaɓen ma majalisar dattabai.
Na Kamaru ba?
Dattabai na Kamaru, kuma suna zaɓo waɗansu ma wata majalisa kuma da aka yi ta sabuwa da ake kiranta conseil régional.
Wanda yake su suke kula da ɓangarori ko jihohi.
Yawwa, su jihohi, ana kiranta élection indirecte. Kamto, al'umman shi, wato mutanen shi na kwamitin shi, kowa ya tanadi, ya yi takardu, ya komai da komai, za a je a tsaya takara. Shi Kamto ya fito sauran hawa 2 ko 3 haka a je zaɓen, ya fito ya ce a'a, shi kam A matsayin shi na shugaban jam'iyyar shi, wato MRC, Ba je tsaya wannan zaɓen ba, dan dai lalle inda har yanzu yaƙin Ingilishi da ƙasa da Faransa bai ƙare ba, shi kam ba je tsaya ba zaɓe.
MRC.
Na farko kenan. Na biyu kuma ya ce ba je tsaya wannan zaɓen ba har dai ba a canja kundin doka mai tsara zaɓe a ƙasar Kamaru ba. To kaga a wannan lokacin har yana cewa shi kam yana buga ƙirji, yana ce ya san duk abin da za su biyo bayan wannan abin da ya yi. Ya ce shi kam je tsaya kuma je juri duk abin da zai biyo bayan wannan al'amari. To daga wannan ne aka je dai, aka je kotu, aka wani, aka tabbatar cewa dai Paul Biya nan shine ya ci zaɓe, kamar yadda nake faɗa da na Côte d'Ivoire, da kamar wuya ka ce shugaban ƙasa wanda yake zaune akan kujera tsawon shekaru 40 ko tsawon shekaru 15 ma ba ka cire shi ba, balantana tsawon shekaru 40, 42 da shauransu. To kaga shi aka zauna kan haka, yanzu doka kam ya canja. Don na ji waɗansu suna faɗa suke ce SDF ta yi irin wannan a shekarar 1992, ba ta tafi zaɓe ba. A lokacin doka, in dai kai wakili ne, in dai ka fita, babu wani dole akan majalisa, dole ne shi tana da wakili tukun za ta tafi zaɓe. Babu dokan, canjawa aka yi. Ba daɗe.
Wato ganganci yayi.
Eh, ganganci.
A wancan karan.
Ya san dokan.
Kuma shi kuma kamar da shi ma
da shi ma aka rubuta waɗannan dokokin akan SDF ne. Don da SDF ta yi boycotting wannan, ai an barta ta tsaya takarar shugaban ƙasa. Ko da ke da bata da wakili din kuma, amma ta tsaya takarar shugaban ƙasa.
Kuma an je da ita.
An je da ita, an je da ita har aka zo su ce ma ta ci. To lokacin ne shi aka canja dokan. Aka canja doka, aka ce a'a, in dai kana da wakilai ma, wannan wanda bai je irin wannan zaɓen ba zai iya yi amfani da waɗansu wakilai da ba ce daga majalisar shi aka zaɓe su ba, ya tsaya takarar shugaban ƙasa. An je da akan haka kamar cewa za a iya yi gaskiya, domin shi kam ya yi lissafi, shi ya ga cewa 2020 a février aka yi zaɓe. Yake ga in dai aka ce 2025, 2025 za a sake wani sabon zaɓe, dole ne za a yi wannan zaɓen kafin zaɓen shugaban ƙasa. Tunda a février aka yi, za a yi shi kafin zaɓen shugaban ƙasa, da shi za a yi shi a October. Domin za a yi zaɓen shugaban ƙasa Kamaru kwana 12 na watan Oktoba 2025.
Da biyar.
Yayin da za a yi na Côte d'Ivoire, wato kwana 25 na watan Oktoba
To yanzu ya kake ganin Kamto kuma a wannan lokacin, saura lokaci kaɗan sai ya tsalle kuma daga jam'iyyarsa ta MRC, sai ya koma kuma jam'iyyar Manidem?
Haka.
Ya yi daidai ga kundin tsarin?
Akwai Abubuwa, kasan Kamto a gaskiya, ɗazun nan kana faɗin cewa su suka rubuta wannan kundin tsari, yayin da suka cancanta duk waɗannan al'amura, sai ya nuna cewa a'a, ko da bai da wakili a majalisar shi, shi zai iya tsayawa takara. Aka zauna dai a ƙasar Kamaru a siyasance, aka yi ta jayayya akai, masu ce eh zai iya, masu ce o'o, ke ce kuce, ce kuce. A ƙarshe dai ya tabbata cewa a'a, shi ba zai iya tsayawa takara da majalisar shi ba. Na farko kenan.
Da jam'iyyarsa.
Eh, da jam'iyyarsa ba. Na farko kenan. Na biyu kuma, akwai jam'iyyu da yawa da suke da wakilai a ko'ina da za su iya ɗaukan shi su tsayar da shi takara. Wata rana ina zaune, domin muke a ELECAM da SDF da sauran mamban shi din na MRC, wani ya ce, na ce kuka ya me kuke ciki da shi? Ci ba sun yi taro sun ba ma Kamto dama, in ya san zai iya tsayawa da MRC to ya tsaya da MRC, amma shi kam kai ja musu asara. In ba zai iya tsayawa kai daga sun ba shi dama ya zaɓi, wato sun ba shi zaɓi. Zaɓi kuma a ƙasan Kamaru shine ko kana majalisa wanda take da wakili guda ɗaya ko fiye da haka, za ka yi tsayawa takarar shugaban ƙasa, ko kuwa ka nemi wata jam'iyya wanda ita take da wakili, kai jam'iyyan ka bata da wakili, ka makale a kanta, ita ta tsayar da kai takara. Na uku kuma, ko kuwa baka da jama'iyyar din ma, baka nemi wata jam'iyya ba, kana da wani dama da ake kiran shi, wato dama ne na musamman, wato ka tashi kawai kamar kai na matsayinka na Awal Garba ɗan Kamaru, ka ce ni ma ina so tsaya takarar shugaban ƙasan Kamaru, shikenan sai a ce maka ka nemi mutane masu mutunci kuma zaɓaɓɓu wakilai da waɗansu, wato da sarakai da wane ne wane ne ake ce Guda 300, wato 30 30
Guda 300. a kowace jiha.
A kowace jiha.
Su rantaba maka hannu.
Eh, su rantaba maka hannu, su je comme ça ko su je sous-préfecture a banga tampon a ce lalle ko wane ne ya rantaba maka hannu. Domin ba ka yi wannan ba tare da gwamnati ta sa ido ba, kaga wannan ma yana da wuya. Akan haka ne Kamto a ƙarshe ya ce shi ya zaɓi majalisar jam'iyya da zai je takara da ita.
Da wannan sunan. Abin da ya soma ba mu mamaki, murabus je domin shugaban ƙasa.
Kuma akwai ƙa'ida na yin murabus ko kuma?
Ƙa'idodi ma da yawa.
Kamar me, waɗanne iri ne?
Wato da ce kamar ni da kai ne, mu ne kawai muna da kartar mu na parti, she muka ga cewa za mu fita wannan parti, a shikenan, she mu rubuta mu parti kawai mu bata, mu ce mu mun fita.
Kawai a To amma kuma ba haka ba.
ba ma ciki, eh, ba ma ciki. Eh, ba haka. Nashi shine shugaban jam'iyyar ne. Shugaban jam'iyya je fara murabus, a saka wani shugaba, ko da mai riƙon ƙwarya ne, a yi takarda a tura ma gwamnati cewa daga yau ga shugaban jam'iyyar mu, ni kam ba ni ba ne shugaba yanzu kam na yi murabus.
Zai miƙa takarda kawai, kuma zai iya fitowa ɓaro-ɓaro ya A ina?
faɗa. Ya faɗa a wannan taron da ya kira na cewa za a ce ba, ai ba abu mai sauƙi ba ne a cire shugaban ƙasan jam'iyya, shugaban jam'iyya. Kaga wannan ma shi fitide shi yanzu akan shugabannin biyu ne suke yaƙi. Ba abu ne mai sauƙi ba shugaban jam'iyya ya ce ya bar wannan jam'iyya, ya fita ba tare da an saka wani shugaban jam'iyya ba. Kuma in an saka wannan shugaban jam'iyya, shi a yi shi a takarda.
A rubuce.
A rubuce a yi shi.
A hukumance.
Eh, kuma a hukumance kam za a yi shi a hukumance. Taro ake yi, kowa ya shirya taro nan, ku tambayi izini za ku yi taro tukuna, gwamnati ta ba ku wannan izini tukuna, ku faɗi abin da za ku yi a wannan taro, sai mu kam za mu canja shugabanmu ne.
Kuma ya kasance hukumomi sun sani.
Hukumomi sun shirya, za a turo muku ma 'yan sanda su zo su kare ku.
Su kare lafiyanku.
Su kare lafiyanku, ku yi Yawwa, ku yi taro, domin ka san canja shugaba kowane lokaci ba abu ne mai sauƙi.
Don kar ku yi tarzoma. ƙaramin
Wato a kowane lokacin suka ji da akwai ɗan zaɓe a cikin jam'iyya, ana turo muku tsaro. In dai kun tambaya, ana turo muku a tsaro. Duk wannan ya kasance bai ba. Bai yi ba kam, domin
Kuma a ina ya kamata ya yi wannan taron?
Ko a ina.
Ko a ina zai iya yi.
Kamaru. Eh, ko a ina a Kamaru.
To amma kamar na ji kuna ce idan ya yi wannan taron kuma sai an kai wa gwamna kuma.
Haka ne. Domin shi nashi shi ne shugaba. Amma da ni da kai ne, Ba matsala, she mu kai mishi.
ba matsala.
Shi shugaban jam'iyya, she mu kai mishi, Mu nemi shi ya kai mishi.
Shi za a kai mishi kawai a ce an fita.
Ko mu kai ma shugabanmu na jihar mu. Sai mu kai mishi, mu ce mu kam mun fita.
Mun fita jam'iyyar.
Jam'iyyan ku.
Mun koma wani.
Eh, mun tafi abun mu. Ko ina ba mu gaya muku ma inda za mu je ba. Domin muna libre, mun so mu yi, mun so kar mu yi.
To shi Kamto bai yi haka ba ne?
Da alaman cewa bai haka ba. Domin yayin da ya zo ajiye takardar shi a ELECAM, matan ELECAM ta ɗauki takardu, ta ce mishi, "Monsieur le ministre Maurice Kamto, mun baka dama zuwa Talata ka kawo mana takardar murabus." Wannan kowa ya ji wallahi. Wato ina mamaki waɗansu mutane
To me yasa aka wahalar da mutane har aka tafi kotun koli, har aka tara mutane, aka yi irin wani abubuwa da ake so a jefa ƙasar Kamaru a cikin matsala? Me yasa?
Shine abin tambaya gaskiya. Shine a wani lokacin ana siyasa, sai muna masu kallo, muna masu lura da mutane. Waɗansu mutane, waɗansu al'amuran da suke yi, da waɗansu halayen da suke nuna ma mutane, muke ce watakila gaskiyansu ɗin ma ragegge ne. Ya za a yi gwanin wannan dokan ne? Dokan nan
Kuma shi masanin shari'a ne.
Ba ma kowane shari'a ba. Ka san dokan nan da akwai droit pénal, wanda na barayi, na 'yan fashi, na wane ne, wane ne, ko kuwa agression, wane ne.
Kotu masu aikata manyan laifuka.
Masu aikata manyan laifuka, masu aikata laifi ma gaba Eh, da ko kuma droit constitutionnel, wanda shi wannan duk wani al'amuran aikin gwamnati da wane ne, wane ne, shine dokar shi ke kakkarewa, shi ke nuna cewa ya za ka zama candidat shugaban ƙasa, gaskiya ka nemi avocat.
laifuka kawai. Kawai ka nemi masanin shari'a.
Lauya.
Lauya mai wanda zai kare.
Ni nan ina son zama, zan tsaya takarar shugaban ƙasa.
A faɗa maka, a karanto
shi je ya nemi takardu, yawwa, karanto maka duk abin da za ka iya yi, ka yi. Wannan karatun shi Kamto yi.
To ya aka yi ya yi irin wannan al'amari ya zo same shi?
Mu kamar ba za mu kira shi kuskure ba. Sai dai ko mu ce ya yi da gangan.
To ya yi da gangan kamar ya taimaka wa gwamnatin Kamaru ne?
Mu kam a nufin ana siyasa.
ko don duniya a ce
Domin a ƙarshe muna daga cikin masu cewa kowa ya ɗauki nashi. Kamto ya ɗauki nashi, Anicet Ekane ya ɗauki nashi, Yebga ya ɗauki nashi.
An ba su kuɗi? An ba su cin hanci?
Amma ya ɗauki nashi.
Domin a nuna duniya cewa siyasa kam muna
tana da ƙarfi. Domin duk abin da aka yi nan daga shi Kamto, daga abin da aka yi a Conseil constitutionnel, kamar silma nake gani al'amarin. Kowa ya sani, kowa ya san kuskure. Kamto ya san kuskuren da ya yi. Kamto ya san kuskuren, ELECAM ta ce mishi ka kawo muna kaza.
To yanzu kaga cire shi ba zai kawo matsala a ƙasar Kamaru ba? Domin na ga kowa na cigaba da harkansa.
Har yanzu muna zaune ba muna ta harkar mu, gashi ana kiran sallah, a ji ba tare da.
To madalla, wannan sai ranar Asabar insha Allah za mu tattauna, za mu shiga cikin shirin kai tsaye ko?
Yayi daidai.
Yawwa, domin yanzu mun ɗan Yawwa, domin yanzu dai mun ɗan yi shamaki ne kaɗan, mun ɗan shawaki kaɗan saboda an yanke hukuncin yau ɗin nan.
masu kallo da sauraro.
Shi
A gaskiya kuma ba za a yi abu ɗaya abu haka ba, ba a kawo wani wanda shi ma zai iya kawo maka, yawwa, wanda zai iya ma kamo maka. In ina magana akan Kamto, shi zai iya gyarawa, ya ce a shi ya doka ya koma bayan Kamto.
Akwai 'yan jam'iyyar RDPC, akwai kuma sauran kuma jam'iyyu ko? To masha Allah.
MRC ɗin ma duk a samu.
Yawwa, duk za su zo. Yawwa, insha Allah. Yanzu kuma za mu tsallaka can ƙasar Afirka ta Tsakiya, Bangi, anda shugaban ƙasar yanzu haka shi ma Touadéra ko ya nuna cewa yana buƙatan tsayawa takara a ƙasar Afirka ta Tsakiya bayan ya ƙwace shekaru da dama shi ma akan karagar mulkin ƙasar, tun da ƙasar ta shiga cikin yaƙi, ya karɓi wannan ƙasar kuma ya tafiyar da ita, anda yanzu haka ake ganin cewar yanzu shi ma yana da buƙatar tsayawa takara a watan Disamba ko na shekarar 2025 ɗin nan, wanda yake shi ma renon Faransa ne. To shin ya aka yi shugabannin duk renon Faransa suke neman dawwama ne akan karagar mulkin ƙasashensu? Touadéra dai ya zo ne kamar wanda zai zo ya tafi. To gashi shi ma dai ya kwashe shekaru har ya canja alƙiblan zaman a kan karagar mulkin ƙasar, ya mai daga shekaru 5 ya mai shekaru 7.
Haka ne.
Yanzu ya canja, yana buƙatar kuma shekaru 7 sau biyu kenan nan gaba.
Haka ne. Yanzu wannan Yanzu ta ba shi dama.
Ada Adaras. Ada Adaras, ya kake ganin wannan ƙasa da ta fito daga cikin yaƙi wanda yake an kashe miliyoyin al'umma, an zub da jini, an yi wannan, an yi wannan, an yi wannan, kuma shi ya ɗauki mulki duk da cewar dai an samu zaman lafiya a lokacin mulkinsa, kuma ya juya wa ƙasar Faransa baya, an da ya je kama ƙasar Rasha ya ce da ita zai tafi, kuma ƙasar Rasha ita ta tsaya masa yanzu komai ya kankama a ƙasar, musamman ɓangaren zaman lafiya, tsaro ya yi kyau, komai ya yi kyau a ƙasar. Shin shekaru 7 sau biyun nan kana ga cewa alheri ne ga ƙasar Afirka ta Tsakiya ko ga shi Touadéra ɗin?
Wato a gaskiya, RCA wato
ƙasar Afirka ta Tsakiya.
Ƙasar Afirka ta Tsakiyar nan tana da yawa, ita za ta kasance ƙasa ne na musamman. Wato ba ta kama da ƙasan Kamaru.
Ba ta kama kuma da Ivory Coast.
Ba ta kama kuma da Ivory Coast.
Me yasa ka ce?
Don me yasa na ce ba ta kama da Kamaru, ba ta kama da Ivory Coast? Wato sai ka duba tarihinta yayin da ta soma kafuwa. Wato ƙasa ne da da ce za a bi gaskiya a wannan lokacin ma ba za ta kasance ƙasa ba. Kamaru za ta ɗauki ɓangare guda, babban Kongo ta ɗauki ɓangare, kuma Sudan ta ɗauki wannan ɓangare. Sai aka samu cewa lalle ko an yi tsintuwa a wannan wajen ɗin, yana da zinari ƙwarai da gaske, sa bai da geci da teku. Dole ne amfani da ƙasashe kamar Kamaru da shauransu. To ƙasan aka samu farkon shugaban ƙasa wanda lalle ko mutum ne mutumin kirki kamar yadda a Faransa suke yi a kowane lokaci, Bokanda, ana kiran shi Bokanda. Bokandan nan mutumin kirki ne, shi ya hana Faransa duk, wato Faransa da suka yi ƙoƙarin ya samu wannan 'yancin kai, suna tuna cewa za su bi ta shi su ɗibi abin da suka ga Tana da ɗumbin arziki, tana da itace, tana da zinari, tana duk wani
dama. Domin ƙasa ce mai ɗimbin arziki. arzikin ƙarƙashin ƙasa.
Ƙasa da kashi na tana da shi. Duk wani arzikin ƙarƙashin ƙasa da kake ji yanzu a Congo Zaire nan na Kinshasa nan, su duk suna da shi wallahi. She Touadéra ɗin ya ƙi yarda da Faransa. Sai suka yi mishi juyin mulki, suna da wani irin juyin mulkin da suke yi, wato inda suka yi a
Ba Touadéra ba ne ko?
Bokanda.
Bokanda.
Suna da wani irin juyin mulkin da suke irin shi suka yi a Niger, suka cire Seyni Kountché, suka saka Diori Hamani, suka ci irin shi suka yi, suka cire Moussa Traoré, Modibo Keïta a Mali, suka saka Moussa Traoré. Sai suka yi irin wannan juyin mulkin a can. Wato yanzu sai suka cire mutum wanda shi ya iya aikin gwamnati, kuma zai iya sa ƙasan ta ci gaba. Sai su cire shi, su ɗauko ɗan sanda wanda suka yi amfani da shi a yaƙin duniya, ko soja.
Tsohon soja.
Tsohon soja sai su sa. Sai suka yi mishi juyin mulki, suka saka Bokassa. Bokassa ya zauna dai a can tsawon shekaru, zai yi kamar 21 babu ko 22 babu. Yayin da shi ma ya soma juya musu baya, shi ma suka zo suka mishi juyin mulki, suka saka David Dacko. David Dacko shi ma ba su shirya da shi ba, kucu-kucu aka cire shi, aka samu Kolingba. Kolingba ya zo ya zauna, Kolingba ne ɗan garin ya ɗan abin nan ba. Yau lokacin Bokassa kam, lokacin ana jahilci kam an ɗan bari. Amma daga baya da aka soma juya Bokassa, Kowa dai ka tsaya Côte d'Ivoire, RCA, su kam kowa na so ya fita cikin talauci da wahala. Sai ka je ƙasan za ka ga talauci da wahala tana yawo a gari, ana ganin ta wallahi. Sai suka cire shi aka samu Kolingba. Kolingban nan yana son kasuwanci. Shi ne ya ɗan tsayar da ƙasan, ƙasan ta yi ɗan kyau sosai sosai. Ana kasuwanci, muna shiga, mu duka muna shiga, kowa na tafiya neman kuɗi.
Ana dai harkoki.
masu neman Zinari, masu neman wane ne, duk ana nan. Amma Faransa suna nan, suna Bouar kuma suna Bangui.
Suna ɗiban
Suna ɗiban dukiya. Ko yaushe za ka ga sun ɗibi moto kamar 20 a ƙetare duk RCA ɗin a isa Bangui a ajiye. Gobe kuma a ɗebo daga Bangui a ƙetare, saboda ko akuyanka suka buge ba su tsayawa wallahi.
Kawai wucewa suke.
Kawai.
Ko mutum suka buge ma.
Ko mutum suka buge ba za su tsaya ba, ba su tsayawa. Kuma daga za su shiga ɗan ƙauyen nan sai su fito da bindiga suna kallo irin ku har su ƙetare.
Suna barazana, suna muzurai.
Amma kuma ƙasan ta kasance a cikin talauci ƙwarai da gaske. Wato daga Bouar nan da ita da frontier Kamaru bai fi kilomita 100 ba ko 80 hakan nan. Sai ka ga daga Bouar nan zuwa Bangui kilomitan je kamar 300 ko 400 hakan nan, babu mota ɗaya ne ke tashi da asuba. Kuma in ka tashi baka taso da sauri ba, kana ganin motan ɗin ba gwaje. Wallahi shi tashi da ka sake kwana, ka yi sammako kuma gobe tukun ka isa garin Bangui ɗin. A nan nake ga shi in kana da wasiƙa za ka tura, shi ka tsaya bakin hanya irin su ya lukin nan. Mota ya ta busa, ya ta busa, shi ka fito. Ina maka magana shekara 1090 ne fa, da 92 ko da 93 nan.
Na'am.
Lokacin da na 993.
1992.
Lokacin da na su tafiya Bangui, wallahi shi ka tsaya shi ka ba su. Kuma sun isa da ka shiga Bangui da ko anguwa da ake kira shi Kilomètre 5, shi ne anguwa Hausawa. An ga dai sunan ba shi a jefa nan. Wanda ya kama dai duba a Awal Garba mun san shi, sha ba shi haka haka wasiƙa yake yawo.
Faransa kenan ko?
Faransa. Kuma suna nan suna ta ɗiban abin da suka ga dama. Ina tuna Giscard d'Estaing har wani babban waje aka bashi aka shi yake tafiya farautar shi ma yake ce wai mutane ƙananan nan pygmy su yake kashewa a wannan lokacin.
Ya gasa ya ci.
Ya gasa ya ci abin da ya ga dama. Yanzu Kolingba dai ya ɗan gyara abin ya soma kyau. Kafin Kolingba ɗin dai da ko waɗansu mutane da suka ake da Bokassa ɗin, domin da ko lokacin da Bokassa ya ce ya musulunta, da shi da mukarraban shi kaf su Patassé, kowa zama daga Abdul Aziz shi Abdul Karim su wane ne, Abdul Salam duk Gaddafi. Gaddafi ne musulunta da su gaba ɗayan su. To kaga she Kolingba ɗin shi ma ya aka yi aka she Patassé ya dawo, shi ma zo she zo ya juyin mulki she ɗauka. Patassé da ya ɗauka aka shirya aka soma zaɓe da kyau. Patassé ya ci sau ɗaya. Na biyun shi ma ce je tazarce, aka ce bai je ba. Ka ci aka yi mishi juyin mulki. Bozizé.
Bozizé ya zo shi ma.
Shi ne zo ɗauka. Bozizé shi ma ya ɗauka, ya ɗan wa'adin shi biyu ya bari mana, shi ma ce je tazarce. Aka sake tada zaune tsaye ka dai.
Aka kashe mutane.
Ta kasance dai kashe mutane ake yi kawai. Duk wanda Faransa ta koma bayan shi, shi kenan, shi ne zai iya zama wani abu. A kan daga wani ɗan kenan na Bozizé nan aka yi ta yi, aka samu wani shi kuma ya fito daga Sudan, Djotodia.
Djotodia wanda yanzu haka yake
can. Ko wata 3 ne ko wata 2.
Yana Benin ko?
Eh, nake ga wata 2 ko 3 ne aka daga nan kenan aka samu aka ɗan dakatar da al'amarin ɗin, aka haɗa zaɓe Touadéra nan.
Akwai mace ta ɗauki.
Samba.
Yawwa, Catherine Samba.
Catherine Samba. Wannan ma aka ce tana da ɗan jinin Kamaru. Ita ta ɗauki riƙon ƙwarya ta kamar na Gabon.
yi, riƙon ƙwarya ta yi, amma wani shekara 2
Kamar na Gabon, irin wannan riƙon Ta yi shekaru 2, aka haɗa zaɓe.
Ta ɗan yi shekarun ta ita ma. Shi kuma Touadéra ya ɗauka ko?
Touadéra ya ɗauka.
To Touadéra, kai kana ganin cewa zai kai labari ko?
Yanzu Touadéra dai a taƙaice da ya ɗauka kam, a gaskiya mu duka mun koma bayan shi yayin da muke ma waɗansu talabijin duk da kai a kowane lokaci muna komawa bayan shi, muna nuna cewa yana nuna muna cewa lalle shi kam nan zai ƙwato mu Afirka abin da da ba mu da shi duk zai kwaso muna. Ya shishshirya al'amarin, aka koma bayan shi dai sosai sosai. Yayin da al'amari dai so su juya mishi baya, ina ga ba su daidaita ba ne da Faransa. Faransa suka tada ƙayan baya suka ce za su kashe shi. Lokacin kuma Rasha su ma sun soma ɓallewa kaɗan kaɗan. Wai ya yi yarjejeniya da Faransa ko kuwa ce an yi kasuwanci da Faransa ne suka sayar mishi da waɗansu makamai da ba su da kyau. Wato irin makaman da Majalisar Ɗinkin Duniya take ce ba a yi shi da kyau ba, zai iya kasance irin makamai masu kisan gilla.
Masu kashe.
Za su yi lahani. Ba za su yaƙi akan gaskiya ba. Faransa suka sayar mishi. Kuma a cikin ruwa aka tsare, aka rasa, ba tafiya, bai gaba ba baya, shi kuma ba wani kuɗi yake da shi ba. Faransa kuma suna ta kwasan zinari akan wannan kuɗi. Abin ya kai dai ana ta zirga-zirga, Faransa su suka ce mishi ka je ka ga Putin. Wato ka je ka ga Rasha, su ne za su.
Dama shi kuma a
Dama shi ma ya yi makaranta a can, Ya iya Rashanci, ya komai da komai. Dama irin waɗannan dama suka zo na Afirka ba a cika ɗaukar su da mahimmanci ba, ana kiyaye musu domin Rasha tana da nata ra'ayin na daban. Ba tattalin arziki da kake na gurguzu ne kuma ba na abin nan ba ne nasu na Rasha. Ya je can Ba na jari hujja ba.
Ba na jari hujja ba.
Da ya je can kawai Rasha ya je ya raba, aka ce ba komai. Wannan makaman kam bai da kyau. Kaga za mu ɗauki nauyi domin ƙona makaman ma shi ka san kana kuɗi. Kamar gida ne a zo a ce dogon gidan kan nan a doka ko na Kamaru bai kafu ba a waje mai kyau.
Dole a rusa shi.
Dole a rusa shi, kai za ka biya kuɗin rusawa. Wanda ka biya kuɗin ginawa, to doka ya nuna cewa kai ne za ka biya kuɗin rusawa. Suka ce a mu za mu biya mu rusa mu ƙona kuma mu baka ma makamai Masu kyau.
masu kyau. Na zamani.
Eh, ba tare da ma ka ba mu kuɗi ba. Ce ko ka ba mu ɗan kuɗi kaɗan. Rasha kuma suna da wani tsarin su, suka baka makamai, in dai daga cikin makamai ma baka tambayi cewa kamar 1000 nan a zo a yi a ƙasan ka ba, za su baka damar yin harshashin waɗannan makaman. Eh, wato ka yi ta a ƙasan ka, kai kanka dole sai
Kai dai ya samo bakin zaren.
Ya samu bakin zare, shikenan ya shirya. Ba shikenan ba, shi aka soma hira da Rasha kuma suka ce wa mai da ya ce Faransa, ya ce a to wannan su tara su tafi, inda ba su da gaskiya za su gamu da mu, duk inda suka bi za su gamu da mu. A nan kuma yaƙin Rasha da Faransa ya soma, kasan su Turawa suna da wani abin sai su wai aka mu yaƙi a gaban baƙaƙen nan. Yawwa, shi a dosa yin shi asirance asirance haka dai.
Har dai aka kore su ko?
Aka kori Faransa ɗin dai.
Ita Rasha ta samu gindin zama.
Rasha ta samu gindin zama. To har yanzu dai mu muna tuna cewa Touadéra yanzu kam in yi wa'adin shi na biyun nan zai yi adalci shi ma.
Sai kuma ya ce gashi kuma yana so ya
kuma ya ce gashi ya soma nunawa, domin tun shekara 2023 ya canja kundin mulki, Mayar da ita shekara 7 akan shekara 5.
ya canza.
Kai dai mu dai namu Afirka shi da mu su ce Allah ya gyara.
Ya kake ganin tattalin arzikin ƙasar Afirka ta Tsakiya? Ya samu karbuwa, ya samu tagomashi, ya zama lafiya, ya wanzu?
Wato ana ɗan sassauta mishi. Touadéra, domin ana ce lalle ko ya samu ƙasan ta rushe gaba ɗaya. A ɗan sassauta mishi.
Ya ceto ta daga cikin yaƙi.
Yawwa, ceto ta daga cikin yaƙi, shi sa ake ɗan sassauta mishi, ba a kawo mishi tsanani tsanani sosai na daga biyan 'yan aiki, daga wani wani. Duk Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki nauyin waɗansu abubuwa da yawa, Rasha ma ta ɗauki nauyin waɗansu abubuwa da yawa. Da wani lokacin ma ana turo mishi kuɗin da zai biya 'yan aikin gwamnati ma a kowane lokaci. Ƙasashen da suke kewaye shi ma duk suna wannan aiki ɗin a kowane lokaci, ana so ya gina ƙasa tukuna kafin a soma samu, domin yana da abin biya.
To ya kake ganin a wannan tsayawarsa wannan takarar zai zama abin kirki kuwa?
Gaskiya muka muna masu tunanin cewa wannan yunkurin da yake na tsayawar shi takarar nan zai iya zama matsala kuma a wannan ƙasar ne.
Ƙasar da ta farfaɗo daga cikin yaƙi ko?
Daga cikin yaƙi, domin har yanzu Bozizé nan na ga bai bar
Bai bar shi ba ko?
Bai bar rebellion ba, aikin shi, bai bar aikin shi na 'yan ta'adda ba, har yanzu bai bari ba.
Na 'yan tawaye.
Yana kan bakan shi na 'yan tawaye, yawa, 'yan tawaye ne wannan. 'Yan tawaye ce har yanzu yana kan bakan shi tuntuni dama da ya zo ma har ya shiga gwamnatin ba, daga baya ya fita.
Ya fice ko?
Ya fice.
To ya kake ganin kamar su Maikasuwa da sauransu wanda ke su da ana damawa da su?
To su ma ai mutane ne, su ma suna da nasu irin siyasan, kuma sun san yadda suke. Su Maikasuwan nan ai duk na ga Touadéra na ya zo ya same su. Ya same su.
Ya same su.
Ya same su ƙwarai da gaske.
Domin su masu goyon bayan Faransa ne.
Eh, su masu goyon bayan Faransa, ina ga su Maikasuwan nan tun Kolingba da aka soma haurawa tun Kolingba, don Kolingba shi ne ƙirƙiro 'yan kasuwa sosai wanda suka zauna suka samu abu a
Shi Abdulkarim Maikasuwa, wato kana ganin cewa abu mutum ne wanda
a kowane lokaci yana da siyasa, yana da dabarar da zai iya canja.
A matsayinsa kuma na Bahaushe.
A matsayin shi kuma na Bahaushe. A can Bahausawa irin zuwa Abdulkarim sun yi yawa da suka samu Abdulkarim Maikasuwa suka samu gindin zama ƙwarai da gaske.
Abdulkarim Maikasuwa ko?
Wato muna masu
Kai kana ga su za su iya barin Touadéra ya ci gaba da mulki, domin dama su a goyon bayan Faransa suke, ba Rasha ba. Ko ba haka ba? Kana ga za a iya barin su cewa yanzu ci gaba da mulki? Kamar shi.
Wannan wato sai dai ka nemi ka san irin tanadin da su ma suka yi kafin na Touadéra, za mu iya ce mun shina. Domin tanadin shi ba zai fice da Rasha ba. Rasha kuma kasan China ne take bayanta da India da sauransu da
'Yan ƙasashen da 'yan ƙasashen ba ruwan BRICS.
Yawa, da Za ka samu kuma ko su Iran su ma duk suna wannan baya. Su waɗannan su Abdulkarim Maikasuwa da sauransu Sun kasance mutane ne da suka girma cikin siyasar RCA, sun san yadda RCA ta soma har ta kai wannan matsayin, daga iyayensu har zuwa su kansu, sun san yadda za su iya tafiyar da nasu siyasa. Tsawon shekaru 10 da ya zauna nan, ban tuna cewa su Abdulkarim nan suna zaune shiru ba abin da suke ba.
Su ma suna nasu aikin ƙasa ƙasa ko?
Suna nasu aikin ƙasa ƙasa. Eh, suna nasu aikin ƙasa.
To ya aka yi bai jawo su sun yi aiki tare ba?
Kamar yadda ake yi a wani lokacin, in dai ka yarda ka ce to shikenan, kai kam ka ci zaɓe, ka tafiyar da zaɓen ka, shikenan. In kuma wanda ya ci zaɓe ce to shikenan, kai ma tunda kana naka jam'iyyan ko kana da naka ra'ayin na daban, ka zo mana mu haɗa ra'ayinmu mu yi aiki. In wannan ya zo ya ga cewa lallai ko aiki da kai zai taimaka mishi, shi ma ya tanada ya tayar da nashi al'umman jam'iyyar in zai iya yarda. In ya ga kuma aiki da kai ba zai kawo mishi komai ba.
To da muke maganan Ivory Coast ko Cote d'Ivoire, ka yi maganan cewa tattalin arziki ya tashi, sauran ayyukan jin daɗin jama'a da sauransu an yi a Ivory Coast. Ya wannan ƙasar ta tsakiyar Afirka, ya kake gani Bangui? Akwai irin wannan ayyukan da aka yi? Domin har yanzu ƙasar tana baya ga sauran waɗansu abubuwa na jin daɗin rayuwa, asibiti, ilimi da sauransu.
Wato shine nake ce maka ɗazun da nake cewa ƙasan Bangui ba a matsa musu a wannan binciken na tattalin arziki, domin duniya gaba ɗaya tana
taimaka musu. To ya maganar ilimi?
Maganar ilimi.
Da kyautatawa tsaro, sojoji
da sauransu. To maganar ilimi kam da kyautatawa da tsaro har yanzu suna nasu matsayin, kuma Rasha tana taimaka musu. Waɗansu irin makarantu za a iya gina musu. Majalisar Ɗinkin Duniya akan tsarinta tana daga cikin masu taimakawa da ci gaban mata, ci gaban matasa, da kuma makarantu daban-daban.
Da kuma asibiti, lafiya da sauransu, ruwan sha mai tsafta da sauransu.
lafiya da
Yanzu ana samu
a wannan lokacin. Kuma Rasha ita kuma tana aikin kariya, wato Na tsaro, wato
kare na tsaro. tana kuma ba wa sojoji horo.
Horo, tana ba su horo, kuma tana ba su makamai, tana ba su daman yin ko harsashin waɗannan.
To wani shawara za ka bayar a ƙarshen wannan shiri, tunda mun shiga ƙasashe ƙasashe daban-daban, ga 'yan siyasar ƙasashen Afirka? Me ya kamata ga shugabannin masu neman dawwama akan karagar mulki?
Wato akwai wani lokacin da muka tuna cewa lallai mu Afirka nan mun fice wannan matsayi, domin muna ɗaukar misali akan ƙasashe kamar su Niger, akan Mali, akan Burkina Faso, da yadda suka nuna ma Turawa cewa lallai kuwa da ku babu ku
za a yi. Suka yi musu ƙememe ko?
Suka yi musu ƙememe. Wato da muka ɗauki Touadéra da mun sa shi daga cikin waɗannan mutane. Wasu irin ƙasan Kamaru, mun sa cewa wannan da yake wannan shi dama irin riƙon dan nan ne. Muke ce wani lokacin zai tsayar da al'amarin shi nan, ya bar muna mu samu matashi shi ma wanda zai iya kawo muna irin waɗannan ra'ayi. Côte d'Ivoire ma ba mu tuna ba, mun tuna cewa Alassane a
gaskiya shi ma mai ra'ayin kawo canji ne.
Ra'ayin kawo canji ne, kafan shi ɗaya na can, kafa ɗaya na nan aka tura. Don gefe gefe shi na duk an rusa, Burkina Faso duk an rurrusa, an rusa, amma shi har yanzu Mali gaba ɗaya an rusa. Senegal ma ko da ba a rusan ba dai, amma ai an girgiza, an samu matashi ne ma aka ba shi dama, matashi aka ba shi dama ya ci zaɓe. To kaga wannan ma ɗan ta ɗan canja. Ghana ta canja ƙwarai da gaske da shugaban Ghana na yanzu nan. Liberia ta canja ƙwarai da gaske, kana gani da shi wannan ɗan ƙwallon ball nan. Sau ɗaya ce a shi ba zai iya ba ma, shi magana ya haɗa, ya bar musu abin su suka tafi.
ya bar musu
To kaga dai ƙasashe da yawa sun nuna cewa yanzu kam za a canja. Akwai ƙasashe ga 'yan kaɗan da kake gani. In ka ɗauki ma kaman Gambia, wanda su suka haɗa nasu zaɓen ma wani iri da waɗansu bibi hakan nan. Aka sha da ke, ya ce bai yadda ba, shi ma ya ce Jammeh.
bai yadda ba. Jammeh ko?
To kaga wato mun tuna kuma mun kasance masu kwaɗayin cewa Touadéra ba zai kasance daga cikin irin waɗannan.
Alassane Ouattara ba zai kasance ba, na Kamaru ma ba zai kasance.
Na Kamaru ma, na Kamaru tun 2011 muka dosa tuna cewa Yanda abin da take tafiyan nan ya je ya huta kawai.
zai je huta ko? To madalla Alhaji Dadash, mun gode da wannan fashin baki da kai da kuma shawari da aka bayar, sannan da bayanai akan ƙasashe na nahiyar Afirka, musamman renon Faransa, anda shugabannin suke nema dawwama akan kujerun mulki na ƙasashen su ko. Sannan kuma muna fata cewa Afirka za ta kawo canji, Afirka za ta canza, Afirka za ta kawo ci gaba, Afirka za a kawo, za a kawo, za a kawo, insha Allah. Wannan gidan talabijin mai albarka yana muku godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma masu kallon mu muna muku godiya da fatan kuma za ku tare mu a wani shiri na gaba insha Allah. Ku ci gaba da kallon mu a wannan talabijin mai albarka, Bakandamiya TV, hasken al'umma, wanda ni Muhammad Algami nake jagorantar wannan shiri da kuma sauran abokanan aiki. Muna muku fatan alkhairi. Za ku neme mu a bkmhausa.com Insha Allah a shafukanmu na sada zumunta da kuma site web namu, insha Allah za ku kalle mu kai tsaye irin abun da muke kawo muku a wannan shiri ko a wannan gidan talabijin mai albarka. Za ku same mu a Facebook, YouTube, insha Allah in ku buga Bakandamiya TV, insha Allah za ku same mu a Facebook da YouTube. Kuma da wannan ke ce da ku mu zama lafiya, sai kuma wani jikon idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai tarihi. Mun yo alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.